Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nasrin wallafar Sadiya Muhammad Lima. Dadi kam da ya ga sun matsa masa a koya musu motar, ya ga da yaransa na cikinsa su shiga motar haya bayan ga motoci nan a gidan, gara kawai a koya wa Ahmad. Nasirin sai ta kammala secondary school, tunda ita mace ce, ko banza Ahmad ya fi ta girma sosai. Ba a fi sati ɗaya ba Dadi ya sa a fara koya wa Ahmad mota, saboda shi namiji ne kuma ya fi Nasirin ɗin girman jiki sosai. Haka suka fara fita driving saboda rigimar Ahmad, nan da nan ko ya iya. Abin nan ba ƙaramin bakan taron Dija ya yi ba, amma babu fuska, domin yanzu Dadi ya gano makirar mace ce, baya kula ta ko ta fara munafuncinta. Ayusha kam yanzu alhamdulillah makarantar nata ta fara samun karuwa sosai, har ta ƙara building wasu classes ɗin na 'yan primary. Dadi ma ya tsaya mata sosai saboda mace ce mai zuciyar neman na kanta. Ba kamar Dija ba, duk da kuɗaɗen da suke shigo mata a kullum kusan ₦100,000, wani lokacin ma fiye da haka, amma idan lalurar ta ya tashi sai ta tambaya. Duk da shi ma ba saka ido yake akan abin da take samu ɗin ba. Wata ranar Asabar, Nasirin ta shirya za ta je gidan kakarta wacce ta haifi mamanta. Sai ta wuce ɓangaren Anta Ayusha, ta ce, "A har kin gama shirin ne?" Ta ce mata eh. Ta ce, "Gashi Anti Dija ta yi ki driver, ko za ki jira shi ne?" Ta ce, "Anti, Ahmad ya kai ni mana." Ta ce, "To shikenan, Allah ya tsare." Ta ce, "Amin. To daga nan ma sai ya fara koya min ko?" Ta ce, "A Nasirin, rufa min asiri, yadda mutane suka saka mana idan nan ki bari, ba yanzu ba gaskiya." Ta ce, "Antina, idan kika biye wa mutane babu abin da zaki yi a duniyar nan wallahi." 10,000 ta miƙa mata, ta ce ta kai wa kakar tata. Ta ce, "To shikenan, sai mun dawo." Ta fita ta kira Ahmad suka tafi. Suna hanya ta ce, "Mu biya shopping plaza mana." Ya ce, "Okay." Suka shiga, ta yi wa kakar tata siyayya sosai dan ba su da ƙarfi. Rufin asirin Allah ne kawai. Suka gama suka kama hanya. Sai ga wata mota a bayan su tana musu horn za ta yi overtaking. Ahmad ya ce, "Bari mu wahalar da shi." Suka kwashe da dariya. Idan mai motar ya yi hagu sai su kuma su yi dama, idan ya yi dama su kuma sai su yi hagu. Sai ka ce masu wasan tsere. Haka suke ta wahalar da shi suna ta faman dariya. Ta ce, "Don Allah Ahmad, ka bar shi haka, ya ji jiki sosai wallahi." Ya ce, "To." Sai suka matsa, ya zo daidai da su, ya zuge glass ɗin motarsa yana kallon su. Ahmad ya ce, "Sannu ogasa." Buɗar bakinsa sai cewa ya yi, "Ubanka ne ɗan shegiya." Nasrin kam abin ya bata haushi sosai, saboda me yasa zai zage su. Ta buɗe murya yadda zai ji ta tace, "Naka ka zaga wallahi, ba dai namu ba. Tunda dai ba mu yi maka komai ba, ka narkawa ubanmu da mamanmu zagi." Ya ce, "Dalla rufe mana baki yar iska kawai." Aiko Nasirin ta shaƙa ta taƙarƙare ta ce, "Ka faɗa wa tsohuwar da take gida, nonsense kawai, idiot." Ahmad kam sai dariya yake yi, ya ce, "Sisto, a ina kika koyi zagi haka?" Ta ce, "Wallahi ni ma ban sani ba." Suka wuce shi, ashe yana biye da su ba su sani ba. Sun isa gidan kaka suka same ta tana tuyan masa. Nasirin ta je ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo dada, na yi kewarki." Ta ce, "Takwarata, sannun ku da zuwa, ku ne tafe?" Ta ce, "Eh dada." Ta yi mata magana da Fulatanci, ita ma ta mayar mata. Ta ce, "A'a Nasirin, yanzu kin fara iya Fulatanci kenan." Ta ce, "Kwarai ko, ina ji kaɗan kaɗan. A takarda ai na koyi Fulatancin." Dare ta yi dariya. Nasrin ta ce, "Tare da Ahmad muke." Sai ku gashi ya shigo. Ta ce, "Ah, jabba malale mai gidana." Suka gaisa. Ya ce, "Ni fa ki daina min wannan yaren, ba son sa nake yi ba." Yana tafiya suka shiga falanta. Nasir na masa dariya. Fita Ahmad ya ɗauko kayan da suka siya mata yana jidewa a falo. Ta ce, "Ah, sannun ku fa. Har da ɗawainiya." Nasrin ta ce, "Haba dada, ki bari mana, sai na yi kuɗi ma zan canja miki gida mai kyau." Ta ce, "Allah ya sa." Ta faɗa tana share ƙwalla. Ahmad ya ce, "Kin fara ko? Shi yasa fa bana son zuwa gidanki." Nasrin ta ce, "Daina kuka mana dada. Ni ma kar ki sa ni yin kukan." Ta ce, "To shikenan, bari na kawo muku abinci ko?" Ta ce, "Kamar kin sani ina jin yunwa kuwa." Ta yi dariya. Ahmad ya ce, "Amma kin ji jiki, ko ina sai kin nuna halinki." Ta ce, "To ina ruwanka, see you." Dare ta kawo musu masa da miya mai zafi, dama gwana ce gurin iya tuyar masa. Ahmad ya ce, "Dada, dama baki kawo ba, a ƙoshe muke fa." Ta ce, "Ni kam kar ka yi min Fulatanci, kawai ka sauka ka ci." Yana so saƙeya ya ce, "To dadanmu." Ta yi dariya tana faɗin, "Ba ka so na ce sai ka biya kuɗin cefane ko?" Suka ƙara kwashewa da dariya. Nasrin ko har ta kawar da ɗaya duk zafinta, saboda dama tana son masa sosai, musamman take aikawa a karɓo mata gurin kakar tata. Suka cinye Masar nan gaba ɗaya.
Ta ce, "Ni kan ban ƙoshi ba." Ya ce, "Haba Nasirin, yanzu sai ki ce ta ƙaro miki?" Ta ce, "To zauna nan." Ta ɗauki plate ɗin ta yi waje da shi. Ta ce, "Dada, ki ƙara mana, kin san ba ma gajiya da masarki." Ta ce, "Haba, har sai kin tambaya? Buɗe kulan nan ki ɗibar muku yanda zai ishe ku." Ta ce, "To shikenan dada ta." Ta ɗibi guda biyar ta koma. Ta ce, "Malam, idan za ka sauko ka sauko, don ni kam zan iya cinyewa ta tas." Ya ce, "Sanna cici." Ya ɗauki guda ɗaya ya ce, "Ni ya ishe ni gaskiya." Ita kuwa sai ce take yi. Har 'yan uwan mamanta suka shigo, ta gaishe su, suna ta hirar su gwanin ban sha'awa. Sai ta tambayi kawu Sani, ta ce, "Ban ga kawu Hamza ba." Ya ce, "Ai yanzu zaki ga shigowarsa." Ta ce, "Okay." Suka ci gaba da hira. Har da ta gama aikinta ta zo ta same su, ta ce, "To ni ma yi da ni." Suka saka dariyar gaba ɗaya. Nasirin ta ce, "Dada, gashi anti ta ce a baki." Ta miƙa mata ₦10,000. Ta ce, "Ah kai, amma ba ta gajiya da hidima haka. Allah ya saka mata da alkhairi. Ki ce ina gaishe ta kuma ki ce na gode sosai." Ta ce, "To dada ta." Sai ta buɗe ledar da suka shigo da shi na farkon, ta ciro turmin atamfa guda biyu da takalmi sai turare. Ta bata ta ce, "Gashi dada ta." Ta ce, "Duka nawa ne?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Tare da jawo ɗaya ledar ta fito mata da ledar Semovita guda uku sai kuskus guda biyu. Ɗaya ledar kuma madara ce da Bournvita na gwangwani, sai magi da spices kala-kala. Kawai sai Dada ta fashe da kuka. Ta ce, "Kin ga ko zan tashi na tafi wallahi idan ba za ki daina kukan nan ba." Ta ce, "Nasrin, mamanki na tuno wallahi, babu abin da baki ɗauko ba a tattare da ita, daga kyauta a raha da kuma son mutane." Sai ta ce, "Kai dada ta, ya isa haka nan." Ta ce, "Allah ya ji kanta da rahama." Dukkaninsu suka amsa da amin. Ahmad sarkin kuka har ya fara. Nasrin kawai daurewa ta yi, bata yi kukan ba, amma na zuci take yi don ta yi kewar mamanta sosai. Ta ce, "Ni kuwa ban ga mutumina ba har yanzu, ko bai ƙaraso ba ne?" Sai kawai suka ji sallamarsa kamar yana laɓe. Ta tashi da sauri ta ce, "Oyoyo kawuna." Ta rungume shi. Ya ce, "Nasirin, ba kya girma sam." Ta shagwabe fuska ta ce, "Kai kawu Hamza." Sai ya ce, "To matsa, akwai bako na a waje, kare ji kina shagwaba yayi miki dariya." Ta juya ta kalli bayansa, sai ta ga wani haɗaɗɗen gaye ya toshe fuskarsa da wani baƙin glass kuma ya haɗe fuskar tasa ta mau. Ta ce, "Sanda zuwa." Kawai ya ɗaga mata hannu. Taɓe baki ta yi cikin ranta ta ce, "Kai ka sani." Ta jawo hannun kawu Hamza ta ce, "Sanda zuwa kawuna, na yi kewarka sosai." Ya ce, "Sai ka ce da gaske." Ta kwaɓe fuska kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Au haka ka ce?" Ya ce, "Karki kuka kin ji, Ahmad zai miki dariya fa." Ko da ta juya ta dubi Ahmad sai ta ga ya sha mur tare da tsare gida, wai irin fashi ma gai ɗin nan ne. Sai lokacin ne ta lura ashe bakon kawu Hamza shine mutumin da suke ta raina wa hankali ɗazu a hanya. Ta ɗauke ido daga kallonsa, ta ce, "Kawu, ni dai ka kai ni yawo." Ya ce, "To ki bari na huta mana." Sai ga Dada ta fito, lokacin bakon kawu Hamza mai suna Aliyu ya dukar da kansa har ƙasa yana gaishe ta. Sai ta dubi Ahmad ta ga yana daddanna wayarsa, sai ta ji alamar shigowar message a wayar tata. Ta sake duban Ahmad ta ga still ya sha kunu. Dan dariya ta yi ta buɗe message ɗin ta ga abin da ya rubuta kamar haka: "Please ki kama kanki kamar irin classic lady ɗin nan, kada wannan guy ɗin ya raina ki." Cikin ranta ta ce, "Lallai ma Ahmad." Ta yi reply da "Okay sir" tare da nutsuwa. Dare ta kawo masa masa da miya, ta ce, "Maza ku ci, dama saboda kai na Aliyu." Buɗan bakinsa kamar mai koyar magana sai cewa yayi, "Na ƙoshi." Dare ta ce, "Ai kuwa baka isa ba, tun kafin ka dawo ka ishe ni da saƙon a yi maka masa, yanzu sai ka ce wani ka ƙoshi." Murmushi kawai yayi ya sako, dama ta shimfiɗa musu darduma. Suka zauna suka fara ci da bismillah. Nasirin kam game take yi a wayarta, ko da ta ɗago tana kallon sa yadda kuka san mayunwaci haka yake cin Masar nan. Wani irin dariya ne ya kubuce mata. Duk falon aka juyo ana kallon ta. Kawu Hamza ya ce, "Lafiyar ki kalau kuwa?" Ta ce, "Sorry, wani abu nake kallo a wayata shine ya bani dariya." Gogon naka ya gane da shi take. Sai ya ɗauke hannu kawai domin dama Masar ta ishe shi. Kawu Hamza ya ce, "Har kayi me?" Ya ce, "Na ƙoshi, dama ba yunwa nake ji ba." Tashi ta yi ta shiga ɗakin Dada ta haye gado tare da dialing nambar Jawahir. Tana ɗagawa ta ce, "Ba dai har kin isa gidan Dada ba?" Ta ce, "Tab, tsohon labari kenan, har na ci masa ma." Ta ce, "Ke, wani gaye ne muka haɗu da shi yau a hanya. Muna ta yi masa iskanci ne da Ahmad, ashe abokin kawo Hamza ne. Yanzu muka haɗe da shi a gidan Dada sai wani shan ƙamshi yake yi, waya dole shi mai kyau." Katse ta Jawahir ta yi ta ce, "Ko dai kin faɗa ne?" Ta ce, "Allah ya sauwaƙe, kin gan shi kuwa? Ko dariya baya yi fa, fuskar nan tasa a haɗe kamar wanda aka yi wa mutuwa." Ta ce, "Lallai kam, Allah ya sa ya ce yana son ki." Ta ce, "Kambu, amma kin cuce ni gaskiya, ina zan kai shi, amma gaskiya ya haɗu babu laifi yana da kyau." Ta ce, "An zo wurin, maybe ma ke ce ke son nasa." Dariya ta yi suka ci gaba da hira har dai suka gama ta kashe wayar ta ci gaba da game ɗinta. Kawu Hamza ne ya kiranta a waya wai ta fito.
Ta mance shafkanta babu ɗan kwali. Kuma ta yi kitson bammali. Tana danna wayar ta fito tana faɗin, "Gani kawu." Ta ma manta da wani Aliyu a gurin. Kawu Hamza ya ce, "Iye, ashe kina da gashi?" Ta ce, "Dama baka sani ba." Still tana danna waya. Kawu Sani ya ce, "Ke, ina ɗan kwalinki?" Lokacin ne ta ɗaga ido ta kalle su, Ahmad ko kamar zai dake ta dan haushi, idanun Aliyu kuwa kyama kanta kamar zai cinye ta dan kallo. Sauri ta yi ta koma ɗaki ta yafo mayafinta, Ahmad ya ce, "Better." Ta ce, "Kawu, kana kira na ko?" Ya ce, "Kwarai kuwa, kin fasa fitar ne?" Tsalle ta daka ta ce, "Na shirya, mu tafi." Kawu Sani ya ce, "Sai kun dawo." Ta ce, "Kai ba za ka je ba?" Ya ce, "A'a, ina da abin da zan yi gaskiya." Ta juya ta ce, "Kai fa Ahmad?" Yana shan kunu ya ce, "Wurin friend ɗina zani, idan kun dawo ki kira ni." Ɗaki ta koma ta shafa fauda da man leɓe, ta gyara mayafinta, ta ma rasa dalilin yin hakan. Kawai ta fito, Dada ta yi bacci. Ta ce, "Hajiya Dada, ba mu sami yin hira ba, gashi sai bacci kike yi." Kissing ɗin goshinta ta yi, dama already sun fita suna jiranta. Ashe da motar Aliyu za su je. Kuma sai yanzu ne ta lura da cewa motar wata shegiyar mota ce wadda ta sha tinted. Gidan baya ta buɗe ta shiga, Shekam Aliyu yana mazaunin driver, Kawu Hamza na ɓangaren mai zaman banza. Lokacin aka kira Kawu Hamza a waya ya amsa, ta duba Aliyu ta glass ya sha mur sosai ta ce, "Sannu dai." To kawai ya ce, a cikin zuciyar ta ce, "Kambu, wallahi ka zo gidan miskilanci." Tun daga lokacin ta ɗaure fuska har da jin haushin da bata zo da shi ba, ta ce, "Amma dai zaka gane baka da wayo wallahi." Kawu Hamza na gama waya ya ce, "Yar uwata, ina kike so mu je ne?" Ta ce, "Top 10 Plaza." Ya juya ya kalli Aliyu ya ce, "Hamma Aliyu, ka ji abin da kanwarka ta ce." Ya ce, "To," tare da fara driving. Sanyi da kamshin daɗi duk ya cika motar har suka isa. Kawu Hamza ya saya mata shawarma da ice cream. Da yake ta san yanayin aljihunsa, ta ce, "Kawu, ya isa haka nan." Daga cikin kuɗinta ta ƙara sayan shawarma guda biyu, burger guda biyu. Suka kama hanyar gurin mota, dama Aliyu bai fito ba. Ta ce, "Gashi kawu, bismillah." Muryar Aliyu suka ji ya ce, "Sai ina kuma za mu je?" Still fuskar nan tasa a haɗe, amma muryarsa cike da sanyi. Ta ce, "Wetlands Garden and Park." Gyaɗa kai kawai ya yi. Su kam suna ta ciye-ciyensu da hira har ma da dariya. Sai ta ji a jikinta kamar ana kallonta. Tana ɗago ido, karab suka haɗa ido da Aliyu yana kallonta ta cikin madubi. Wannan lokacin babu glasses ɗin a fuskarsa, sai ta ga kamar yana murmushi kuma ba murmushin yake yi ba. Ta zuba masa uwar harara tare da murguɗa masa baki, sai abin ya bashi dariya har da sauti. Ta ɗago ido cike da mamaki, cikin zuci tana faɗin, "Dama muskilin nan yana dariya haka?" Kawu Hamza ne yake tambayar sa, "Menene ya baka dariya kuma?" Nuno ta yayi da ɗan yatsa. Kawu Hamza ya tambaya, "Menene ya faru?" Ta ce, "Ka tambaye shi mana." Murmushi yayi ya ce, "Idan ta yi tsami maji." Ta ce, "Allah ma ya kiyaye wani abu ya shiga tsakanina da wannan mara mutuncin." Dariya Kawu Hamza yayi yana neman ƙarin bayani ya ce, "Dama kin san shi ne?" Shi kamar ransa ya ɓaci sosai, abinka da mai saurin fushi. A cikin ransa ya ce, "Lallai sai na koya ma yarinyar nan hankali." Nasrin ta ce, "Lala lala kawu, ni ko ganin shi ma ban taɓa yi ba sai yau." Ya ce, "Amma shi ne har kika yi concluding ba shi da mutunci?" Tsaki ta ɗan ja ta ce, "Kawai mu koma gida ma, na san Ahmad yana can yana jira na." Sai kawu Hamza ya ce, "Kin tabbatar?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, mutumina, mu juya ko?" Bai ce komai ba ya kama hanyar gidan Dada cike da ɓacin rai. Yana tunanin wani irin rashin mutunci zai yi wa wannan ƙwailar yarinyar ya huce. Ko da suka iso gida lokacin 2 ta wuce, sai ga Ahmad ma ya dawo. Suka shiga tare don gabatar da sallah. Bayan ta yi ne suka shiga hirar Dada, take tambayar ta me yasa ba zo da Salim ba. Wato babban ɗan anta Ayusha. Nasirin ta ce, "Kar ki damu, zai zo miki hutu ne." Ta ce, "Allah ya kai mu." Suka ci gaba da ɗan hira, sai shagwaba Nasirin take zuba mata, ita kuma tana biye mata. Can ta ce, "Dada, ga burger ki gwada ci, tana da daɗi sosai." Ta ce, "In tsoro nake ji kar ya ɓata min ciki." Ta ce, "Ba zai miki komai ba insha Allah." Ta tura mata a baki, ta karɓa ta ci kaɗan ta ajiye sauran. Ta ce, "Dada, haka kike zama keke kaɗai idan suka hau sun fita?" Ta ce, "To yaya zan yi? Duk sun ƙi yin aure. Na yi faɗan har na saka musu ido." Ta ce, "Kar ki damu, zan dawo nan mu zauna tare idan na gama secondary school." Ta ce, Allah ya sa banki ya amince." Ta ce, "Amin." Ta kwantar da kanta a cinyarta, sai ga su sun shigo duka har da Ahmad. Ahmad ya ce, "Amma an yi katuwar banza, so kike ki karya mata kafafu?" Ta ce, "Kaga, ka yi min shiru, in ba haka ba ranka zai ɓaci." Yayi boy kawai, yayi dariya yana faɗin, "Wallahi Dada, wannan karya miki kafa za ta yi ki kasa tashi, idan ba a yi sa'a ba kuma shi kenan." Suka fashe da dariya shi da kawu Hamza. Goga Aliyu kam ya sha kunu, ta tashi zaune ta ce, "Wallahi Ahmad, ka fita ido na, idan ba haka ba zan yi maganin ka. Shashashan yaro kawai." Ya ce, "Daga faɗan gaskiya?" Kawu Hamza ma biye masa yayi suna ta tsokanar ta. Aiko ta ɗauko mafici ta wurga masa, shi ko ya kauce.
Ya faɗa kan Aliyu, ji kake kyam. Zaro ido ta yi tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri." Dare ta fara faɗa tana cewa, "Baki kyauta ba." Turo baki ta yi ta ce, "Kai ya dada, ba fa intentionally na yi ba." Dada ta ce, "Ni ina na san wani tational?" Ai kuwa suka kwashe da dariya har da Aliyun. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri kaji," ta faɗa tana sosa kai. Ya ce, "It's okay." Kaman baya so haka ya yi maganar. Tana ta mamakinsa yana magana kamar mai ciwon baki. Ta ce, "Dada, barin je gidan Yafendo." Ta ce, "To ki bari sai kin yi sallar la'asar mana." Ta ce, "Ina so in je in tsokane ta ne." Ta ce, "Wato ba za ki daina rashin jin nan naki ba ko?" Ta ce, "Ayya dada ta, ki bari ni in je dan Allah." Ta ce, "Tashi ki je, sai kin dawo." Kallon Ahmad ta yi ta ce, "Mu je ko?" Ya ce, "No, ba zan je gidan wannan masifaffiyar ba gaskiya." Ta yi dariya ta ce, "Sako ka bayar a faɗa mata ko kuma hira kake yi?" Ya ce, "A hira ne, ni na son ba da sako." Ta ce, "Yanzu wa zai kai ni?" Sharaf Aliyu ya ce, "To da ni zan tafi." Kawo Hamza ya ce, "To shi kenan ma, sai Aliyu ya sauke ki tunda hanyar ɗaya ne." Babu yanda ta iya ta ce to, tana faman haɗe fuska. Kawai ta gyara mayafinta ta ɗauki handbag ɗinta ta kama hanyar fita. Shi ma ya fito, tana cewa Ahmad, "Sai na faɗa wa Yafendo abin da ka ce." Ko ta ƙarasa fita har ya shiga mota, sai ta buɗe gidan baya ta shiga tare da kamewa. Juyowa yana kallon ta ya ce, "Kina nufin na zama direban ki ne?" Ta ce, "Haka nake tunani." Ya ce, "Are you kidding me?" Ya faɗa yana kallon ta. Tsaki ta ja ta juya kanta gefe. Ya ce, "Idan ba za ki dawo gaba ba, to ki fitar min a mota." Gani kawai yayi ta fita tana faɗin, "Inda ban da kuɗin mota ne shine raina zai ɓaci. Allah raka taki gona." Ba ƙaramin mamaki ne ya kama shi ba. Yarinya yar firit wacce da yayi aure da wuri ai da ya haifi irin ta guda uku, amma sai shege rashin kunya. Tafiya take hankalinta kwance, ko me ya tuna kuma sai ya bi ta tare da tsayawa daidai inda take yana faɗin, "Ki tsaya mu je kin ji, ki yi haƙuri dan Allah." Ta ce, "Sorry for yourself." Wani irin ɓacin rai ya ji ya ziyarce shi, ya ce, "Okay, zo ki shiga bayan." Hankali kwance ta buɗe kuwa ta kame tare da jan ƙofar. Girgiza kansa yayi irin zaki gane kuranki. Wato da ya fusgi motar da ƙarfi sai ta buga kai da seat ɗin gaba. Ta ce, "Haba malam, ya haka?" Bai ce komai ba ya ƙara bata giya. Gudu sosai yake yi akan titi, gashi ya bi hanya mai nisa da ita. Duk inda ya fegi motar sai ta bige kai. Abinka da mai ɗan banzan tsoro, sai ta shiga bashi haƙuri, amma kamar zuga shi take yi. Tun tana ihu har ta koma salati da duk addu'ar da ta zo bakinta tare da rintse idanu. Can ya saki wani wawan birki, kanta ya sake bugawa sosai har da bintsilawa a ƙasa. Jin alamar motar ta tsaya ne yasa ta buɗe idanuwanta, ga wani uban ciwon kai da ta fara ji. A hanzarce ta kama handle ɗin za ta buɗe. Ya murɗe mata kunne da ƙarfi ya ce, "Me ya kamata ki ce?" Ta ce, "Thank you." Ta faɗa da ƙarfi kamar za ta fasa mai kunne saboda ƙarar muryarta. Sakin kunnen yayi yana faɗin, "Stupid girl kawai." A guje ta fita tana faɗin, "Allah ya isa, ba zan yafe ba, har kabarinka na kamawa da wuta balbal. Mugu kawai, azzalimi, munafiki, algungumi, makiri kawai, kuma sai Allah ya maka abin da ya yi min. Haba." A guje ya fito yana huci da niyyar bugunta. Ita kuwa guje ta fada gidan Yafendo. Ya ce, "Za mu gauraya ne wata rana, stupid girl kawai." Ta sake leƙowa ta ce, "Same to you, kuma za ka san ka taɓa Nasirin, wawa kawai, jaki." Dunkule hannu ya yi ya kai wa saman motarsa naushi kamar wanda ke faɗa da ɗan uwansa namiji. Ita kam arcewa ta yi ta banko gate. Ya ji matsayi yana huci ya koma cikin motar yana tunanin me zai yi ma wannan yarinyar ya huce a duniya. Ko me ya tuna sai kawai ya yi marmashi tare da jan motar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade